Gaskiya abincinsu akwai daɗi fa. Yawa, sister, baki ji ba da Allah.
Yes sir.
Yawa, dala nawa ne kuɗin mu gaba ɗaya?
Eh, kuɗin ku ya kama 5500, 5,500 kenan sir.
Okay, good. To gashi. Ga ATM.
Okay sir.
Ɗauka sai ki ba mu wannan.
Cash. Ya salam.
Ya aka yi?
Wallahi ban san matsalan ba fa. Tun jiya nake ƙoƙarin in cire kuɗin wasu customers ma, wallahi in faɗa maka sai dai haƙura akai da siyan abincin yaƙi yi.
To ba ni naki account number POS ɗinku sai na samu kuɗin yanzu.
Okay, 32.
Yawwa.
Wow, ya shiga fa.
Ya shigo ko?
Kai, wallahi ya shigo.
Ba ku da labarin Doro Data Sub ne? Cikin sauƙi za ka yi transaction ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba.
Ka ce Doro Sub Data?
Ƙwarai kuwa.
Wow.
Duniya ta canja, zamani kuma ya zo da yanayinsa.
Wannan ne ta sa Dorosoft suka zo da ilimukansu na zamani kuma suka zo da sabuwar manhajarsu ta siyan data.
Za ka iya siyan katin waya kuma za ka iya siyan data.
A Dorosoft kuma ta ba ku damar iya biyan kuɗin NEPA.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, StarTime, GoTV da dai sauransu.
Kana iya mai da katin wayarka ya zama kuɗi ka mai da shi cikin bankinka.
Ɗalibai kuma ba a barku a baya ba, domin kuna iya duba sakamakon jarabawanku NECO, WAEC da kuma JAMB.
Da wanda suke da website, muna da API documentation, za su iya haɗaka da mu don su farantawa kwastomominsu.
Dorosoft ba iya nan muka tsaya ba.
Idan ka kawo mutum 500 suka yi rijista tare da mu, kai ma kana da ribar ₦100,000.
Adadin yawansu, kai ma adadin ribarka.
Ku nemi datar Dorosoft a kan wayoyinku na hannu a kan manhajar Apple Store ko kuma Play Store domin sauƙewa kai tsaye ku shiga kuma ku samu biyan buƙata.
Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka.